Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 52. Mun je asibiti muka duba jikin Abba, muka tara ana koya masa tafiya. Lamarin ya mana daɗi ba kaɗan ba. Kasa tafiya muka wajen likita ya duba ni saboda jin daɗin ganin su. Jikin yana ƙara warwarewa. Na yi farin ciki ba kaɗan ba. Da ƙyar jani muka je aka duba ni, likitan ya ce asma ta ce take son tashi saboda ruwan da ya dake ni. Har yake tambaya ta wani magani nake sha idan ta tashi. Na faɗa mishi, ya ce zai bani wani. Idan na dace ban yi wasa da shan shi ba, zan yi rabuwa da ita. Ya bani a rubuce har da na zazzaɓin, muka je famasi ɗin su muka siya. Rana na asibiti muka yi ni. Sai da Abba ya shiga ban ɗaki nake gaya amma magana auren na da yaya. Ta ce ai mun sani, ke ce aka ɓoyewa saboda rigimar ki. Na ce yanzu kun sani amma shine kuwa ki faɗa mani? To ba gashi kin sani ba. Abin da zan roƙe ki shine ki taimake mu ki riƙe shi da amana, ki yi mishi biyayya. Kar na ji kar na gani. Khalifa ya mana komai, ki zama matar da yake alfahari da ita ta ko'ina. Dan Allah Pretty, ki min wannan alfarma. Na riƙo hannunta na ce amma ba sai kin haɗa ni da Allah ba. Yaya ya cancanci miki dukkan ladabi da biyayya, kuma insha Allah zan zauna da shi da amana ko dan alkhairansa gare mu. Addu'a ce muni tana saka mana albarka, ta kuma ja mun kunne akan yanda zan nuna kishi na ba na hauka ba, kuma kar na sake zafin kishi ya sa na danne haƙƙin abokiyar zamana. Ko shi na ga yayi ba daidai ba a tsakanin mu, nuna mishi ta hanyar da ta dace. Dan maza da yawa matan suke ja musu shiga wuta. Ki a matsayin ki na wadda aka fi so, kina ganin yana danne haƙƙin abokiyar zaman ki. Ba za ki iya nusar da shi ba saboda kina ganin hakan shine daidai saboda yana son ki. To ke ba ƙaunar shi kike ba, tunda har ba za ki iya nusar da shi hanyar da zai gyara lahirar shi ba. Saboda kishi ki kai miji wuta da kanki da sunan kina son shi. Allah ya sa mu gyara, amma mata akan kishi babu abin da ba za su iya ba. Ƙalubale gare mu mata, mu yi ƙoƙari mu gyara alakar mu da ta abokan zaman mu. Ko ba kishiya ba, akwai abubuwa da yawa da ya dace ki ringa ɗora mijinki a kai in kin ga yana kaucewa. Dan ta haka ne kurin zaki taimake shi, ba wai ki sa ido ki ce abin da babu ruwanka ya fi daɗin kallo ba. Yes, abin da mata ke yi kenan. Dan Allah mu gyara, kar ya zama dan kina da fada a wajen miji ki ringa azabtar da waɗanda ke tare da ke. In kin ga za a shiga hakin wata, ki yi ƙoƙarin dakatarwa. Allah ma sai ya duba laifukan ki ya yafe miki. Allah ya sa mu gane ko mu gyara. Amin ya Allah. Abba ma da ya fito ya ji nasiyar, amma sai ya dora tashi a kai da shawarwari na rayuwa. Mun daɗe sosai sai da ya shigo sannan aka bar wannan batun. Kujera ya zauna yana ta so na kalle shi, na ki. Ina danna wayata, ganin ba zan daina danna wayar ba yasa na dago muka haɗa ido. Kashe mai ido ɗaya yana ɗaga min gira, na harare shi na juya wajen amma muna taɓa hira. Ji ne yana cewa abba abba, daga wajen likita nake min bayani akan yanayin jikin naku. Ya ce kashin kafafuwan suna amsar kashin da ake musu sosai. Insha Allah nan da kwana 7 za ku iya tafiya da kafafuwan kuma. Cikin farin ciki abba ya ce alhamdulillah, Allah abun godiya. Allah ya nuna mana dare da lafiya. Duk muka ce amin. Daga haka abu ya amfani yake mana nasihar zama da mata, yake mana nasihar zama da mata biyu. Ya yi mana nasiha sosai, inda daga ƙarshe muka amsa da amin. Zuwa lokacin na samu sauƙin jikina sosai, sai dai rashin ƙarfin jiki shi ma sai a hankali. Yawo muka dan fita ni da yaran, tunda muka zo babu inda muka je saboda da safe muna asibiti sai magariba muke koma. To yau mun da wuri, shi yasa ya ce mu je mu ga gari. A cikin yawon na tabbatar da wani abu, cewar yaya ba ƙaramin so yake min ba. Gabaki ɗaya hankalinsa a kaina yake, bai bar ni ko da na sakan na daina murmushi ba. Ni kaina har mamakin kaina nake yi. Na san duk da ban riga na furta mishi martanin soyayyarsa ba, ya gane ina cikin soyayyarsa, amma bai yi ƙoƙarin takura ni da son sai ya ji ba. Hakan ya kara masa martaba da soyayyarsa a raina. Siyayya ya mun ba laifi, da ya ga abin da ya mishi kyau zai ɗaukan mun. Sai na dakatar da shi, sannan a raina Na ce da mun je gida zan raba su biyu na ba Asma'u rabi matsayin tsaraba. Bayan shayi muka isa gida, don na gaji, kafafuwa na ciwo suke mun sosai. Sai narkewa nake ina shagwabe fuska kamar zan yi kuka. Na ce yaya na gaji. Ajiye kayan cikin falo ya nufo ni ya zaunar da ni kan kujera yana ƙoƙarin cire min takalma na. Koba ne da na saka. Ya ce sorry my love. Ki yi wanka sai mu ɗan ci wani abin sannan ki kwanta da wuri, na san dole za ki gaji. Na ƙara shagwabe masa ina kukan ƙarya, na ce yaya kafafuwa na ne fa ke ciwo. Shafa kafar ya yana jin kamar zai maida ciwon da nake ji. Ya ce to miki tausa ko za ta daina. Da abin da ne biya mun yake yi har tausayinsa nake ji. Sai da na ɗan huta sannan na ce bari na je ne wankan in yi sallah, kai ma ka je ka yi to. Riƙo hannuna yayi ya ce shikenan, tunda dai kin amince na tashi bari ni ma na je na yi. Ki kula da kanki kafin na je na yi sallah kin ji? Da za ki yarda ma sai in miki wankan, na san kin gaji sosai, idan muka fito sai in ja mu jami'i ko? Gabana ne fara na girgiza kai na ce a'a yaya, ni dai zan yi da kaina. To shikenan, amma dan Allah yau ki yarda na kwana a ɗakin ki kin ji? Cike da zaro ido na ce kai yaya dan Allah ka yi haƙuri. Ni ba kawai kwana na ce zan taya ki ba wani abun ba. Da gaske kake? Ka yi alƙawari? Kunne na ya ɗan ciza ya ce da gaske nake yi. To me abin jin tsoro, ni fa mijinki ne. Ƙwace hannuna ne na tafi ɗaki shaf shaf ne wanka. Na yi sallah na gyara ɗakin domin da safe ban gyara shi ba muka ba gidan. Ina gyaran ina murmushi, yayi ne kawai a cikin raina. Daga jiya zuwa yau kamar an buga min gaga ƙaunarsa. Ban dai ba da amsar na yadda ba tun yanzu sai na ƙara jarraba soyayyarsa duk da bana jin akwai gaiba a cikinta. Na gama na fita na je muka ci abubuwan da muka yi shopping. Na sha magunguna na sannan na jali da kayan da ya siya min. Na raba su biyu na tura gabansa na ce ka ƙara cikin tsarabar da za ka yi ma habibtinka. Kallo na yayi ya kalli kayan ya ce ce miki aka yi ni tsaraba zan yi wa wani? Ni da muka zo da masu jinyar tsarabar me kuma zan yi? Na tabe baki dan haushin sunan da ya mata a sebin a wayarsa nake ji na ce oho ni dai ga su nan sun min yawa ka bata ita ma tunda ba ni ce kaɗai matarka ba. Murmushi yayi zai ja wannan matsa ya sake mika hannu zai riko na sake matsawa ya ce ya haƙuri kishi ba daɗi ko? Na lamu sharara ne na tashi zan tafi ɗaki ya riƙe min hannu. Na Allah karki fushin nan. Mene miki kuma wai kin fi son ta wahala a kanki ko? Kamar zan yi kuka na ce to ni me na ce ka yi mani? Kaya ne na ce ka kai ma habibti ita ma ta sa kaga sai ka ji daɗi ko? Dariya ya yarko ni na zauna kusa da shi. Yana leka fuskata wacce na tamke ta. Sai murmushi yake yi. Yana ƙara riƙo hannuna ne na sarrafa fusgi hannuna na tashi ina ajiyar zuciya. Ya gyara murya ya ce tunda sunan bai miki ba zan canja mata wani. Wanne kike son na saka mata wanda ba zai bata min ranki ba? Tafiya ta ɗaki ne na bar shi a wajen ina jin yadda kirjina yake bugawa. Yaya mayan soyayya ne, anya zan iya daina tsoronsa kuwa? Ajiye kayan na yi gefen wardrobe. Na zauna a kan gado ina jin kamar ne ta kuka. In dai haka kishin yake ni dai Allah ka rage min. Duk yadda na sokar ne kuka sai da na ganin har 11 bai biyo ni ba yasa na je ne shirin bacci raina ta a jagule. Na gama na kashe gulam na haye gadona ina da bacci. Ko rabin addu'a ban yi ba na ji motsin sa ne saurin juya baya na rantsa ido na kamar mai bacci. Gabana amma yana faɗuwa. Kar fa ya saba alkawarin da yi. An ina jin ya hayo gadon na tashi a hargitse. Na ce kai yaya me haka bacci fa nake yi amma har ka tashe ni. Kenan ashe zaki iya bacci babu ne ko? Na ce ƙwarai kuwa. Da ka bani ma da yanzu na kai Abuja a bacci na. To ni kuwa yau ba zan iya bacci a ko'ina ba sai a ɗakin matata saboda ina so na yi bacci mai daɗi. Share shi ne na koma gefe ne kwanciya ta don na san yayi da jan magana. Washe gari na riga shi tashi idan mun makara ba mu sallah asuba ba. A hankali na tashi daga kusa da shi na shiga ban ɗaki ne wanka na ɗauro alwala. Na zo na yi sallah.
Bayan na yi ne na shirya cikin wando pink da blue, sun yi masifar yi min kyau. Na zira dogon hijabi na. Sai da na azkar ɗina, na ɗebo ruwa a nuna, na buɗe fuskarsa na watsa mishi. Ai kuwa firgice ya tashi yana ajiyar zuciya. Dariya na shiga mishi, na matsa nesa da shi don in ya kama ni na san zan ji ba daɗi. Kallo na ya tsaya yana yi. Muryarsa irin ta masu bacci ya ce, "Ke ko zan kama ki ne yarinya, shine kika tashi baki tada ni ba, kin kyauta." Jingina ne da windon ɗakin ina kallon shi, sai na ga ma kyau ya min da safiyar nan. Gabaki ɗaya jikinsa ya ƙara murjewa, ya yi wani irin kyau, ko canjin waida ne? Katse ni da cewa, "Ki bar kallo na ko kuma na zo nan wajen." Murmushi ne na ce, "Gani ne kayi kyau da hasken garin nan. Ya karɓe ka garin nan." Miƙewa yana salati yana nufo ne ya ce, "Zolaya ta kike, ga kinan ke ce kika yi kyau kina haskawa." Banɗaki na nuna mashi na ce, "Kar ka nufo ni, ka je kai wanka kai sallah. In ka zo nan shiriri cewa za ka yi." Shagwabe fuskar sa ya ce, "Ni dai sai na ji na kusa da ke tukunna." Dariya ne masa na ce, "Ya ashe kana shagwaba haka? Ka gan ku kuwa kamar dan boy ɗina Muhin." Shi ma dariya ne yana riƙe ƙugu. Yana riƙe ƙugu bayan ya kuso kusa da ni ya riko hannuna. Har da wata zai zuciya kamar ɗan da yake neman uwarsa bai ganta ba. "Ina son club, dan Allah yaushe zaki ce min haka ke ma? Na kosa wallahi." Tura shi ne nace, "Sai na gama shawarar zama da kai tukunna, har yau ban gama ba." Mararrace da idan sai yana kallo na kamar zai yi kuka. "Shikenan, zan jira ko ma yaushe ne, in dai ba za ki nisanta kanki da ni ba. Please love, ki kasance da ni har abada, shine tukuicin da zaki min. Duk rintsi muna tare, duk wuya duk daɗi. Ni Abubakar Asaddiq Musaddiq zan ci gaba da san Nadiya har iyakar ƙarshen rayuwata, kuma zan yi fata da addu'ar ki zame min mata har a gidan aljanna." Ajiyar zuciya ne ina jin sassanyen sanyi yana ratsa zuciyata. Ni ma zan so hakan, zan so na kare dukkan rayuwata tare da shi, amma ba zan iya furta ba. Ya lokaci fa yana wuce, ni dai ba ruwana. Tashi yana sauke ajiyar zuciya ce, "Shikenan love, bari na je na yi wankan na yi sallah." Ya riƙe min hannuna yana kallo na tukunne ya cika ya shige ban ɗaki. Ni dai sulalewa ne na zauna ina jira ta ajiyar zuciyar. Yaya na daban ne, ƙarshe ne a wajen iya kula da mace, ya iya kalaman da zaka ji a duniya babu wanda ya kai shi. Zai sa ka ji kana shawagi a sararin samaniya idan ya maka wani kalaman. Shi yasa duk yanda raina ya ɓaci da shi a shekaran jiya, amma yana zuwa ɗakina ya kalaile ni, ban san inda haushinsa da ɓacin ransa suka nufa fa. Ina ma ni kaɗai nake da shi, ina ma ni ce na fara samun kai, ina ma ba ni da kishiya, da na fi kowa sa'a a cikin rayuwata. Samun miji irin ka babbar sa'a ce a rayuwa. Amma duk da haka na gode ma Allah, kuma zan ci gaba da gode miki. Zan yi iyakar yina wajen ganin na kyautata maka. Ba zan bari kai kuka da ni ba, zan yi iyayina wajen sarrafa kishina. Ba zan bari ya lalata tsakanina da kai ba. Yau mun daɗe ba mu fita ba, kuma duk yaya ne ya bata mana lokaci. Sai da na yi da gaske sannan ya tashi muka fito. Dan ya makakkale mun sai wata shagwaba yake kamar Muhin. Ni mamakin sa ma nake, wai dama haka yayin yake, haka yake masu ma koko ne kaɗai yake yi wa. Tuna wannan da ne har sai da na ji ɗaci a kan bakina. Na ja tsaki ina kau da kaina gefe lokacin muna cikin mota za mu asibiti. Kallo na ya ce, "Me ya faru masoyiya?" Na ce, "Na kosa mu koma gida, ina musun ɗin anti. Gashi sau biyu muka yi waya tun da muka zo." Jawo ne ya kusa da shi ya ce, "Karki damu love, nan da kwana 6 an Allah ya yarda muna hanya. Ni ma na kosa mu koma gida a ganna an gona ko." Dukan shi ne irin na wasa na ɓoye fuskata. Dariya min yana ɗago ni. Ya ce, "Pretty, ina son ki sosai." Na sake ɓoye fuskata na ce, "Na gode." Shiru muka yi muna tafiya. Zuwa can na ce mishi, "Wai ka kira momin Muhin kuwa?" Nimshe idan sai ya ce, "Mun yi waya jiya da daddare bayan mun dawo daga shopping lokacin da kika tafi ɗaki." Kaina na ɗaga kurin dan ban da abin cewa bayan hakan. Har muka sauka ban sake magana ba, dama in ji idan sun yi tunda sun yi ɗin.
Shikenan na fita ko babu sabulu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.